أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وبسلطانه القديم السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يفوق ويعلو ويبدو حمد الحامدين، وصلى الله وسلم وبارك على النبي الكريم وآله الكرام ومن والاهم من الصحابة والتابعين وسائر الأمة أجمعين بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، jiya na shimfiɗa bayani wajen tabbatar da Alƙur'ani yana da ilimai bayan na zahirin babbaƙun da suke a bayyane. To, a sakamakon haka yau zan yi wata dajiya wadda ke da matuƙar muhimmanci kamar haka: Hunaka firqatun min ahli al-ahwa'i wad-da'wati ila ad-dalal wal hawa yalja'una wara'a da'awa al-ilham ar-rabbani, wa bismi dhalika al-ilham al-kadhib yaqumuna bi tafsir ayati al-Qur'ani tafsiran batilan la asasa lahu min as-sihha. Karatun da muka yi jiya jama'a na tabbatar da iliman baɗini a cikin Alƙur'ani, iliman haƙiƙa ko a ce iliman wato ilhama. To a sakamakon wannan akwai waɗanda suke fakewa da waɗannan ilimai wadda suke da'awar cewa su ma ilmansu irin waɗannan ne, amma babu komai a ilman nasu illa ƙarairai, to madalla, da kuce-kuce da kimshe-kimshen Iblis, ba su da wani asali a cikin inganci, dukkan su ɓatattun ilmai ne. To dole mu bayani kai don kar bayaninmu na jiya zama ya gami har irin waɗannan. Wa haka za a hadisun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yufassiruna bi nafsi tariqa. Wannan firqa da za mu magana kanta da khila masu da'awar ilimin baɗini, ba a Alƙur'ani kawai suke waɗannan kuce-kuce da da'awar ilimin baɗini ba, har a cikin sunnar Manzon Allah da ahadisu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yastakhdimuna turuqan min at-tawilat al-batila hiya aqrabu min al-hiyal wat-tadaburi wat-tadabiri minha ila al-ilm wal-istinbat. Suna bin wasu hanyoyi na tawili ɓatacce, wanda wannan tawili nasu ya fi kusa zuwa ga dabaru da ƙage-ƙage da kuce-kuce fiye da alaƙarsa da abin da suke da'awa na ilimi ko istinbaɗi na cirowai baɗinin Alƙur'ani ko hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa galibu haula yantasibuna ko yansibuna anfusahum ila zumrati ahli al-ishara min as-sada as-sufiyya. Mafi yawan masu wannan bin rai suna da'awar su sufaye ne, ilhama ce ake musu ko istinbadi suke yi daga baɗini. Wa hum minhum bara'un, amma sufaye ba ruwansu da su. Bara'un minhum bara'atu dhibi min dami Yusufa, irin yadda kurar da aka ce fa akalahu dhibu bata ji ba bata gani ba aka ce ta ci. To aka irin wannan da'awar tasu take da cewa a cikin ilimin sufanci ne da ma'arifa da kusanci da Allah suke samun waɗannan riyar-riye da kuce-kuce. Fa qabla qalilin min az-zaman istadraktu ala ba'd ulaika fi khitabin alqahu mutazahiran bi iktifa'i tariqi zawi al-isharati wal ilham. Ga misali daga abin da ya faru a kusa-kusan nan, kuma ba wai labari ba ne Waƙi'i ne da ya faru a tsakanina da wasu daga masu irin wannan da'awa, kuma a gabanku aka yi. Sun yi wannan maganganu da da'awar cewa suna magana da yaren ahlul ishara, shine su ne sufaye, ko ilhama ta Allah da yake wa arifai. Da wannan da'awar suka yi wannan maganganu. Huwa anhu ba'idun wala bu'da ma baina suraya wa sara. Shi go wannan mai maganganu da'awa ce ta ƙarya wadda yake nisa da abin da yake nuni da cewa da yarensa yake magana, shine sufanci. Nisan da wane nisan tsakanin sama da ƙasa. Wa zalika hina shara'a fi sharhi jumlatay al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq. Me wannan maganganu da da'awar istinbadi ne daga baɗinin ilimi yayi a ƙarƙashin fassarar kalmomi da suka zo cikin salatin ma'aiki guda biyu. Ta ɗaya al-fatih lima ughliqa, ta biyu wal khatim lima sabaqa. Ga yadda ya fassarar istinbadin baɗini daga cikin wannan zahirin, kamar da duk kun san karatun, misali nake da shi dan zai fi fitowa. Sai ce alfati lima ughliqa min babil wilayati khassa. Wannan yana istinbadi daga baɗini ne, ba zahirin nassin ne nuna ba, baɗinin sa ne. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shine wanda ya buɗe abin da aka kulle na ƙofar walittaka ta keɓe, allazi kana mughlaqan qabla mab'athihi amama jami'il awliya alladhina ja'u qablahu. Ya ci gaba da cewa ya buɗe wannan ƙofa wadda ta kasance a kullewa kafin aiko shi gaba ga dukkan waliyan da suka zo kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba da istisna'i ba. Yace fa kulluhum awamun la khususiyyata li ahadin minhum. Dukkan wannan waliyai da Allah yake ta jinjinawa, alqur'ani yake bayanin girman su da makamin su, ya ce duk cikon gari ne a lamba. Saboda mi alfati lima ugulika bai zo ya buɗe ƙofar wilaya khassa ba, a wilaya amma suka yi duk abin da suka yi. Kun ga dole a yaƙi irin wannan tunanin, dan tunani ne da barin ƙofarsa a buɗe zai kai ga hari kan annabin wanda ta kai ɗin. A kamar nan zaman sai da ta kai ga kan annabin, sai da ta kai ga ce masa ƙaramin kofi, ta kai ta kai ta kai ta kai ta kai ga al'amura. To kun ga yanzu ma bari mu mi bayanin kawai waɗannan ilimai, mun ɗaure wannan al'amura gindi, to dole mu zama idan mu buɗe. Banda wannan katobar a cikin magana baɗini ba ita, ba ta shafi maganganu na ba na jiya. Kuma gashi ina wanke kaina dan kar ma akwan a tashi wata ran karatu ya nisa, in yau mu ne ma gobe ba mu ba ne. A ɗauko wannan maganganu a kafa hujja da su kan ɓarnar da wasu ke fakewa da da'awar a baɗinin nassi maganar take su ruguji a shari'a. To wannan dole mu bayani kanta, ba ta da wata alaƙa da karatu na jiya. Da fata ana ji. Bal hatta al-awliya alladhina ja'u ba'da mab'athihi, bai tsaya nan ba, ya ce har tasu waliyan da suka zo bayan aiko manzo Allah din, bayan an buɗe ƙofar ta wilaya khassar da ya da'awa, awamun la khususiyata lahum ma dama annahum lam yu'assisu tariqatan khassatan bihim. Awamun su ma gama gari ne waɗanda suka zo ɗin bayan aiko annabin, ya ce wai sai ma'abota ɗariƙu. Kun ga irin wannan istinbaɗi ne ko ɓarna ko ɓata. Daga ina ka samu nan? Wahayi ya kai ma? Ya sunan mala'ikan? Daga baɗini ka ciro, ina zahirin da ka ciro baɗinin daga shi? A fahimci wannan matsala ce mai mahimmanci. Muddin ba su da ɗariƙa awamu ne, duk waliyin da bai da ɗariƙa awamu ne. To wannan shine fassarar da yawa alfati lima ugulika, fassara ta ɓata, ta jahilci, ta duhun kai, ta san rai da bai isa ya kare ta da nasi ba.
Duk shari'a, duk haƙiƙar da shari'a bata shaide ta ba, jabu ce. Sai tafi wal khatimi lima sabaq, ya ce ma'anarsa al khatimi lima sabaqa min ar-risalati al khassa, cikamaki ga abin da ya wuce gaban san daga annabta ta keɓe. Ita risala ma ya raba, akwai amma akwai khassa. Ina dalili? Allahu alam, shi ya sani. Wa ya gaya mai? Shi ya sani. Daga ina ya ciro? Shi ya sani. Amma dai an tara jama'a na dora su kai dan da ana larabci su ko suna kabbara. To dole kafin mu shiga tafsiri a san in mun ci ilimin baɗini a tafsiri na a san me nake nufi. Fa jami'ul anbiya'i alladhina la risalata lahum awamun, ya ce duk annabawan da duk manzannin da annabawan da ba su da manzanci gama gari ne. Kalma awamu a haƙƙin annabawa jama'a zagi ce. Wa ala hadha yakunu, a nan ya tashi saba misali sai ce wanne ne ami na farko? Ce Adamu alayhi salam, huwa awwalul awami min al-anbiya, shine farkon amin annabi gama gari, cikon garin annabawa, cikon gari a lamba. Yace Adamu alaihi salam. Wa Isa alaihi salam wa akhirul awami, ya kuma rufe da cewa ƙarshen cikon garin annabawa annabi Isa, farkon cikon garin annabawa Annabi Adamu, ƙarshen cikon garin annabawa annabi Isa. Likauni maji'ihi fi akhir zamani ba'da zuhuri khatimi lima sabaqa, wai hujjarsa shine zai zo bayan bayyanar al-khatimi lima sabaqa, cikamakin abin da ya wuce. To tun da ya zama cikamaki na abin da ya wuce na wilaya khassa kamar da ya ce, to zai zo a matsayin risala khassa, zai zo a matsayin mursali gama gari. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wa hadha huwa ma'ana qaulillahi ta'ala, da ya tashi me hujjarsa daga ina ya ciro wannan katubara? Wai daga faɗin Allah, inna masala Isa indallahi ka masali Adama. Misalin Isa gun Allah kamar Adamu ne. Miye misalin Adamu? Gama gari ne. Da ka Isa shi ma da zai zo gama gari ne, ya hada da wannan aya. To wannan shine wanda suke kira tawili ɗan jabu, shine ilimin baɗini na jabu, na ƙarya, na damfara, wanda duk ya gaskata irin waɗannan masu maganganu bai da birki sai a wutar jahannama. A hirɗinku kuka alakanta batun ilimin baɗini da irin waɗannan, ba abin da ya haɗa su da baɗini. Wa misal hadha tafsir al-baɗil, irin wannan tafsiri na ƙarya na kuce Kala Kato, la alaqata lahu bi ayyi wajhin min al-wujuhi ma aslafna al-hadith hawlahu min al-ma'ani al-khafiyyati fi budun al-ayati, bai da wata alaƙa da abin da muka yi bayani a kansa jiya na daga ma'anonin da suke ɓoyuwa a cikin ayoyi da ake iya ganin zahirinsu babu ma'anonin, amma a baɗininsu sun ƙunshi wannan. To banda irin wannan. Wa inna ma man sha'uhu al-jahdu wal hawa wasti'malu ayati llahi lil wusul ila aghradin shakhsiyyatin wa adabin dalla. Daga ina irin waɗannan ilhamatu da irin waɗannan istinbadatu da waɗannan ilman baɗini na jabu suke samu asali? Daga ina suke faruwa? Suna faruwa ne daga jahilci, daga san rai, daga juya ayoyin Allah zuwa biyan buƙatun rai da su. Su ne waɗanda Allah yake cewa amma allazina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhum ibtigha'a alfitna wa ibtigha'a tawilihi. Waɗanda su Allah ya kira da ya wasafta su da fitinannu a aƙida, Masu fitintan wasu a addini. Wa awdahu at-tariqi li ma'rifati al-haqqi sadiq min ahli al-isharat al-mutamakkinina fil ulum al-batinati lil-Qur'an. Ta ina za mu iya rabbe mu gane ilman da ake ciro su na baɗinin Qur'ani sahihai da masu ƙaryar ciro baɗinin Alƙur'ani amma jabu? Ta ya za a gane wannan? Ta wace hanya ne? Wani muhimmi ne a san hanya don a iya tantance wannan baɗinin ƙur'ani yake cirowa gaskiya ne, wannan jabu ne, ƙarya yake. Ta ina ne? Ga ta yadda ake gane. Huwa ɗariƙul ladhi wasalu abrahu ila hadhihi alhaqa'iqi. Amma ga wanda yake da kwalli a ido, shine zai la'akari da hanyar da aka bi gun zuwa ga haƙiƙa, ta wace hanyar aka je gare ta. To ya danganta da irin hanyar da aka bi dan aje gun haƙiƙar, a nan za ta zama sahihiya ko ta zama ƙarya. Wal aqwali allati marru biha ko wal ahwali allati marru biha, da halullukan da suka kai mutum ga wannan ilhamar da ya da'awa ko ilimin da ya yi da'awa, ta kan wani irin yanayi ya kai. Akwai waɗanda Allah ya ce yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli gurura, shaydanu suna musu wahayi. Akwai kuma wanda ya ce wattaqulla wa yu'allimukumullah, ku ji tsoron Allah shi Allah ya koyar da ku. Akwai kuma wanda shaydanu za su koyar da su. Ashe duk akwai biyu da alqur'ani. To za a gane ta wacce hanya ka bi gun zuwan, kuma ɗaiɗin ahwalu ne suka kai ka ga wannan abun. To ya hanyoyin suke? Akwai buƙatar mu san hanyoyin, don ta kan haka za mu gane wanda ya je ta kan sayyar hanya da wanda ya je ta kan hanyar jabu. Hanyar zuwa ga iliman haƙiƙa sahihai, to dukan fariƙai ne ko fariƙa ne, malaman zahiri da baɗi sun haɗu kan wata ƙa'ida. Jama'a, ta kanta za a gane wannan matafiyin na haƙiƙa ne ko wannan matafiyin jabu ne, wahayin shaiɗan ne. Ala annal baɗina allazi yashhadu lahu adh-dhahir fa huwa, aw al-baɗina allazi la yashhadu lahu adh-dhahiru fa huwa baɗilun. Duk baɗinin da ya baran-baran da zahiri ƙarya ne, ba daga Allah yake ba, daga shaiɗan ne. Kamar inna masalin Isa inda Allah ka masali Adama, ai kaga ya saba datsa ayar, yana matsa gaba ta faɗi me take ne, ya ce khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Ma'ana Adamu bai da uwa bai da uba, shi kuma Annabi Isa bai da uba. Suna cewa tunda bai da uba dan Allah ne, ce ga Adamu nan da shi kuma uwa bai da ita, shi kuma dan waye? Shikenan misali. Sai ka tafi wani karatu can daban ka aje ƙarshen ya datsa aya biyu, ya ɗau rabin ta biya buƙatar gabansa. Ta yadda wani ya ce daga cikin kitatuman mushrikai, ai su sun ga adalci a cikin hailala, amma in an raba ta biyu, ku ɗauki ƙarshen mu ɗau farkon, in ji wani mushriki. Kaga ana raba ta, ta zama tasu rabin la ilaha, ba wani Allah. Ya ce to su sun ɗau iya nan, ba wani Allah, sun tsaya iya nan. To ita fa aka yi a nan, inna masala Isa inda layi ka masali Adam, aka raba la ilaha aka faɗa aka tsaya. An ƙarasa illallahu, za a samu damar korewar a ce ba shi, tabbata ce za ta tabbata. Jama'a, duk haƙiƙar da shari'a ba ta shaide ta ba jabuci. Wa annal haqiqata allati la tashhadu laha shari'a fa hiya muzawwara. Da haƙiƙar da shari'a ba ta shaide ta ba jabuci. Fa qabla di'ai ma'rifatil batini, masana haƙiƙa sun ce ta hanyar da suka kai gare ta gata, ta haka duk wanda zai da'awar kaiwa ga haƙiƙa za mu binciki ya bi hanyar, kuma ba za ta ɓuya ba gare mu ba, domin a fili ƙawa'idin suke.
Ba ka kaiwa ga haƙiƙa sai ta wannan kadarkon da zan karanta yanzu, bisa ittifaƙin duk malamai na Allah. Amma ar-rusuhu fi lawazimi zalika, la budda min ar-rusukh fi lawazimi zalika qabla ad-di'a'i ma'rifatil batin. Ba makawa sai mutum ya zama kafaffe, ya tsaya da kafarsa a wannan abubuwa da za mu kawo kafin yi da'awar a ilimin baɗini. Mu ɗau Ibn al-Arabi al-Hatimi, wanda ya shahara da irin waɗannan maganganu da har wasu suke kafirta shi da su, wasu kuma suka ce shi ne mafi girman shehi a babin ma'arifa, a shekul akbar. To ta yaya a gurin manyan bayan Allah suke ganin sa babban kuɗi tare da irin wannan maganganun? Wasu abin da za misali Ibn al-Arabi, jama'a, mabiyan masu da'awar ciro baɗinin ƙur'ani ko baɗinin ilimi ko magana da harshen hakika ko da'awar ma'arifa, duk suna da'awar su almajiran Ibn al-Arabi ne, saboda mafi yawan littafan da suke ciro wannan abin, shehunan littafan da shi suke misali. Da aka duk gadara ka yadda da shi, da littafin da ka koyo jabun baɗinin kaga ana ta faɗarsa, sai sa na ɗauko shi. Da matan kuna ji. Al-imam al-shaykh al-akbar Muhyiddin Ibn al-Arabi al-Hatimi rahimahullah yana da littafinsa at-tafsirul ishari, wanda ya shi a yaren ahlul baɗin, mujalladi 8. Mujalladi 8 nan duka a yaren ahlul baɗin shi, baɗinin ƙur'ani dinga fassara ba zahirinsa. To ina son saba misali da shi don a gane yadda ya zama sahihi ne wannan tafsirin, tare da kuma a daidai lokacin ina maganar masu da'awa irin tasa da ba su ba hanyarsa ba jabu ne. To kafin ya rubuta wannan tafsirin mujalladi 8 a yaren ishara, sai da ya fara rubuta talifi na at-tafsirul kabir mai mujalladi 91. Amma a wani yaren? A yaren zahiri ya fassara, ba baɗini ko ɗaya. Ta nan ya buɗe ya shiga. Duk da wadda za ka yi a nan ba gane ba, zai ce koma can, na wuto ta a baya. Taraknal bihara zakhirati wara'ana, tafi kai iyo a can. Fa min aina yajri nasu aina tawajjahna. Wallazi barhana fihi ala anna haqa'iqa tafsirihi thani mad'umatun bi zawahir tafsirihi al-awwal. In ka bi abin daki-daki zaka gane haƙiƙoƙin da ya zuba a tafsirin na biyu, daga can ya ɗauko musu tushe daga na ɗaya. Duk abin da ya shiga maka rintsi, mabuɗinsa yana can, yana na talifin farko. Ana fahimta? Kenan haƙiƙa ce da shari'a ta shaidita. Wa kullu man raja'a tafsirahu al-kabir, wanda duk yayi mudala'ar at-tafsirul kabir na Ibn al-Arabi, zai ga yara anna Shaykh Muhyiddin radiyallahu anhu qad tadalla bidru'in hasinatin fi jami'il funun allati la budda lil mufassir min ar-rusukh fi ma'rifatiha qabla an yashra'ib ila tafsir harfin wahidin anzalahu Allah ta'ala ala rasulihi. Sai da yi agar ya kai matuƙa ya ƙure a dukkan funun a tafsirinsa na farko da yi shi a yaren zahiri, don ka tabbata babu wani abu da ya shiga masa duhu na sharuɗa ko dokoki ko ƙa'idodin da ake son mufassiri ya haɗa don ya san sanda yake magana da Alƙur'ani me yake faɗa, me ake faɗa masa. Sai dai ba waɗannan dukkan sharuɗan haƙoƙinsu. Wa fi zalika tafsir kabir shawahidul haqq wa dalailus sidqi ala bulugi mu'allifihi al-gayat al-quswa fi kafatil funun. Ba fannin da bai nuna wa ma'abota fannin iyakarsu ba.
Karkare na hankalin mu kawai ka zo ka ɗauki, za ka ɗauki magana Futuhatul Makkiya, biyo ta can kai ma tukuna. Ilimin luga ne, to kana neman luga nan aje makama, aje Ibn Duraydin, aje kamus, tafi ka nemi luga a ciki, ka same ta hatta sha maka kai. Nahawu, sarfu, ishtiqaqi, ma'ani, ilmul bayani, ilmul badi'i, qira'o'i. A ciki ya ce ya san ƙira'a sama da 1000. Ya ce ya san ƙira'a sama da 1000 ta Alƙur'ani. Bayan ya tsefa 17 don kankazaci bulayi yake yi ya kaɗar da hankalinka, sai da iya wanda duk ake da auren sanin ya ƙura makurar mutafanninai mutakassisai a fannin wanda ƙira'a kawai suka bautawa, ya ɗara su yana zancen da suke ƙaruwa. Bayan nan ce to yana da ƙira'o'i sama da 1000. Zaka kar ka kwaikwayi Ibn al-Arabi a makamansa, baka yunwa irin wacce yi ba, baka yi sahari irin wanda yi ba, kai da awar ƙoshi irin nasa, baka yi ci irin cin da yi ba, baka yi sha irin shan da yi ba, kai da awar ƙoshi irin nasa, za mu lakace hancinka. Sufancinmu ba na wasa da hankali ba ne, kuma wallahi ba dan sufanci ya haife mu muka yadda da shi ba. Hujjojin da iyayenmu suka nuna mana kawai su muka sallamawa, da haka muke tafi kan matsayi. Ba ma sufanci dan ya haife mu, ta wannan ma suna ɓata lokacinsu. Alhamdulillah mun fito a wannan gidan, inda wanda suke wannan sun ba su karɓi tarbiyyar da aka yi musu ba ne. Shi wannan dattijan bai raini kowa dan ina abu kai ba, caka ga hujja ta yi, ka yi dan hujja. Da fatan kuna ji jama'a. Ƙira'o'i ka same su a ciki a mustawan da babu a littafan ƙira'o'i. Usulul asari ka ga zarangwana cikinsa, mustalahul hadisi haka, usulul fiqh haka, furu'ul fiqh haka, asbabun nuzuli. Akwai ilmu asraril qisasi, duk kissa sai da ya faɗi sirrinta, kissoshin Qur'ani duka kowace ya fitar mata ta hanya mai ban mamaki sirrin kissar. Sannan sanin nasihi da mansuhi da hikimar nasihi, muƙayyadi da mutlaki, ammi da khasi, mustaqimi da shazzi, rajihi da marjuhi, mujmali da mubhami, sannan uwa uba ɓangaren tanasubul ayati. Anan zaka ga al'amarin da ma la ainun ra'at wala uzunun sami'at. Sannan sirru tansiki, yadda Allah yake rakkaba tsakanin jumla da mufradatu da harufa. Arajizu na Larabawa da zaurancensu ya koma kuma nan. Sannan shaɗahatu na Larabawa na yare, waɗanda aka jarrabe su da yaren ya zama har ya kai mustawan mu'jiza. Irin yadda ake sarrafa yare ai al'amura da shi ya koma kamar mu'jiza. ‘Yan mata da ko auren fara bai musu ba, ana zance da su da zaurancen da ba mai gane yaren sai ‘yan ƙabilar, sai su sai da kai kana zaune, kai Balarabe ne su Larabawa. A ya ayyuha alfatayatu inna abakuma, shikenan suka ɗau taɓarya, shigo baƙo ka karɓi amsa, ya zira kai suka suntuma mai a maɗiga ya faɗi ya mutu. Ubansu zai kashe, ya ce ga wasiya, ban ika kashe ni ba, amma da Allah ka kai wa ‘ya'ya biyu na bari kuma mata, na gudun su tozarta, ga wannan wasiyar da Allah ka taimaka ka ba su in ka kashe ni. Ya duba ya ga shirme ne kawai, matan maka jumla ce ko ma'ana babu. Ya ku waɗannan ‘yan matan babanku, ya ce shi ke haka zan ce ya ce wannan zan kai. Ya ba shi adireshi da komai, kashe shi ya tafi, ya je ya ba su, ya ce gashin ji babanku, ya ce in kawo muku. Ya ku waɗannan ‘yan mata babanku suka ce an kashe shi, ku ɗaukar sa kan wanda ya kawo. Ya zuro kai sai suka ce zo karɓa, yana shigo suka doka mata ɓarya, suka jefa shi rijiya suka binne.
Yare ya kai wannan matsayin, ana mu'jiza da yare, to ya shiga nan Ibn al-Arabi sai da ya ƙware waɗannan ɗin. Mawajiju na kara zuba da waƙe-waƙensu, sai ka rantse da Allah umarni yake ba waƙar kanta. Sannan mutammimatu da ke bin bayan waɗannan na sanin al'adun Larabawa, saboda yana taimakawa gun sanin bambancin al'adun ƙabilunsu, yana taimakawa gun sanin bambancin yaransu da sirrin maganganunsu. Yadda zaki a gun wasu yabo ne gun wasu. Rashin taƙiƙin wannan ya jawo Khalid ya kashe ribatattun yaƙi bayan ci aka yi kunna musu wuta su ji ɗimi. Sai aka yi rashin sa'a bambancin urfi na ƙabila da ƙabila ya shiga. A yaransa kisa ne, a yaransu a kunna wuta su ji ɗimi, kunna musu wuta su ji ɗimi, shi kawai kashe su. To wannan shine suke cewa ma ilmul urfi da adatul arabi qaulan wa fi'lan da taqalidu na arabu wa ma ahada bi nuzul qur'ani min zurufin wa mulabasat. Sannan ya nuna zarangwana akan iya tantance zaruffa da sabubban da suke keɓantuwa da yanayin sauka alƙur'ani, kowanne da irin yanayinsa, makiyai da irin nasu, madaniyai da irin nasu. Hatta maganan can ta imami sai kana son ka gani ake nufi, koma cikin tafsirin Ibn al-Arabi. Yace mun san makiyansu, mun san madiniyai, mun san na daddare, mun san na rana, mun san na kan turba, mun san na kan dutse, duk da wani ilimi a abu. Ba kawai kasancewa wannan da rana ta sauka ba, akwai wasu mulabasatu a sauka da rana. Wannan da dare ta sauka, akwai wasu zurufu gamiza a sauka da daddare. Wannan akan dutse ta sauka, akwai ilimi na sirrin saukar aya a dutse. Wannan akan turbaya, shi ma akwai hasa'isu. Wa ma'arifatu awalil Yahudi wan nasara fi Madinati Najrana wa Quraiza wa Khaybara. Sannan ya nuna ƙwarewa gurin sanin taqalidu na Yahudi da nasara, waɗanda ƙur'ani ya sauka har sai da ya tantance ɗaya bisa kaso biyar na ƙur'ani kan Yahudi da nasara ya sauka. Sannan Yahudi da nasaran ya karkasa su gida shida, sannan ya fitar da kowanne da irin yadda Allah yake muhaɗaba da su, daidai da urfinsu, daidai da ɗabi'unsu, daidai da al'adunsu. Sannan maganar munafikai da yadda Allah yake yare in zai magana da munafikai daban da yarensa in zai magana da Yahudawa, kamar da yarensa da Nasara daban yake da in zai magana da Yahudu. Haka in zai da munafikai daban kuma yarensa yake da na Ahlul kitabi. Duk wannan yana cikin wannan tafsiri, wanda kuma a nan yake cewa 1/3 na Ƙur'ani a wannan ɓangaren ya sauka. Sannan maganar mushrikai su ma usulubinsu daban ne. Ya zuba a wajen fitar da asararar rabe tsakanin yaran munafikai da na mushrikai daban-daban ne, ga kuma iliman da suke ƙarƙashin kowane yare. Duk ka san wannan? Za ka zo kana kwaikwayo Ibn Arabi, ka ɗauko aya kana jagwalgwalata, wai gama Ibn Arabi ne. Juju awu wasar sara hutu dirkat sadahu kai yin wa irin wanda ya ka busar da ido da daddare in yadda ya busar, ka kishirwata harshe yadda ya kishirwata, ka yunwata uwar hanji yadda ya yunwata, sannan ka gane me yake faɗa, ba ma ka kwaikwaya kai ma kai naka ba, ganewar tukuna. Ya ce to kuma rabin ƙur'ani kan waɗannan ya sauka, rabi na alƙur'ani. Ya zo ya yi magana kan sirru asrarar hurufi, subhanallah. Wa ma tala zalika min usul aqaid, ya zuba a ɓangaren aqida. In kana son ka ga yadda ake magana a ɓangaren aqida, ka raina duk wani mai da'awar tafannuni a aqida, kai har ma turidin har ash'arin wallahi. An sun rubuta ba gani tsakanin magana su da tasa, ko su da sun dawo Allah sai sun tsuguna. Kuma ka ji irin zancen da yi da yaran da yi. Sannan nushu'ul firaqi wal azabi, firaqu Da rabe-rabe da ƙungiyoyi da tawagu, me ya kawo su, me sirrinsu, me hikimarsu, me illarsu, duk ya yi bayani, bayani mai ban mamaki. Sannan malau ta'alluqun khassun bil qur'ani, ilman da ta'alluqin su da qur'ani ne kawai, ba su da ta'alluqi da duk wani nau'in ta shari'i sai alqur'ani kawai. Sannan matsalar tattara shi ya zo ilimin rasmi na alqur'ani, yayyare da alarammomi za su gajiya gurin yadda ake kwakwantar da alƙalami, da yadda ake karya baƙi, da yadda ake tsara rubutun alƙur'ani daban da kowane rubutu rasmi, tartibin surori, ayoyi, wazzurubin lati marrat biha kitabatu, marahil da rubutun ƙur'ani ya bi tun marhalar saukarsa akan ma'aiki da yadda shi ga sahabbai, da yadda suka yi talakinsa, da mawara a zalika, ɗauran faɗauran faɗauran har zuwa ahadin ma'aiki ya ƙare na kulafa ya fara haka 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 har zuwa busa ƙaho. Ya yi bayanin har ta ɗaura ta nazar yana da bugu wanda ake yanzu ƙwarai ta haƙiƙatu da ya bayani bai bar hatta su maganar jirgin saman nan da su missiles da tauraron ɗan adam, tauraron ɗan adam duk yayi bayanin su. Nan yake magana idan ta hadal yahudu ma'an nasara wa daru bil hadidi alal buruji, ya jero jero zantuka da yawa sai mun zo gurin karatu. Yana cewa narun fil khalij la sa'irun, rigingimin nan na gabas ta tsakiya, wa azalukum azatil furuji, izuwa ƙarshe fa kullil awar Dajjal hayya laqad ana al awanu ila al khuruji. Eh, wa daru bil hadidi za su dinga, nasara za su dinga tashi bil hadidi da karafa alal buruji a cikin sararin sama, za su dinga hawa karafa suna tashi su yawo a sararin sama. Wannan magana shekarar ta 800 da wani abu. Haka nan magana Ibn Arabi daban take, masu an sallama mata ne bisa haƙiƙa ba bisa shaci faɗi ba. Yadda kan abin da ya shafi rarrabe ayoyi, ɗigon alƙur'ani, shakalin kalmomi, fitta hizbi da juz'i da dukkan wannan alamomin ƙirgar. Sannan fitinar halittar ƙur'ani da ƙidamcinsa ba ka samu wanda ya maganganu masu gamsarwa na ilimi irin Ibn al-Arabi. Uwa uba fannin ijazin ƙur'ani da ya shiga cikin waɗannan muqadda'atu suwari, alifun lamun mim ain sad kaf ya ain sad qaf nun ha mim alif lam ra, ka ga al'amura la tahdur laka bi bani ka in tsawaita suna ka iya kiran wannan tafsiri jawful fara. Wa bil hasili fa inna tafsir Shaykh Ibn al-Arabi jama'a, tafsirin Ibn al-Arabi al-Hatimi mustahiqun bima wasafahu bi Shaykh Abdul Wahhab ash-Sha'rani. In kana son ka ga ta'arihi takaitacce da ya ƙunshi faffaɗan abin da yake ciki, to kuma al-Kibritul Ahmar min ulumi Shaykh al-Akbar na Shaykh Abdul Wahhab Sha'rani. A taƙaice ga wata jumla da na ciro, ya ce idza nazara fihi al-mujtahid fi shari'ati izdada ilman ila ilmihi. Wanda ya duba tafsirinsa, tafsirin Ibn al-Arabi da awarza ilimin ya kai matsayin mujtahidi. To wannan fa wani zance ne, ya kai matsayin mujtahidi, su yi baya da awar mujtahidi, malaman zamanin suka ce baka kai ba, kuma an ce akwai tambayoyin da suka yi mai da bai amsa ba. Yace to wallahi idan mujtahidi zai duba shi sai ya ga abin da bai sani ba a fanninsa. Mujtahidi a cikin ulumin shari'a. Haka nan wajen istinbadinsa duk da awar mustanbidi zai ga abin da bai sani ba. Ala ta'alila sahiha lam takun indahu, Wa in nazar fihi mufassirun lil qur'ani fa kazalika, inda waƙa fassara qur'ani ya ce koma zaka ga abin da baka san shi ba, baka iya ba. Aw sharihu lil ahadith an-nabawiyya, ko da awai sharhin hadisai, fa kazalika, ya ce shi ma haka. Aw mutakallimun, ko mai da'awar ilimin aqida, fa kazalika, shi ma haka. Aw muhaddisun, ko mai da'awar ilimin hadisi, haddar hadisai, fa kazalika, nan ma zai gaji da kai. Aw lugawi, ko mai da'awar sanin ilimin luga, fa kazalika, shi ma haka. Aw muqri'un, ko makarancin tajwidi, fa kazalika, shi ma zai zama ɗalibin ya koma cikin tafsirin. Aw mu'abbirun lil manamati, ko da awakka ƙwarewa a fassarar mafarki, fa kazalika, ya ce koma ka zama ɗalibi a ciki. Aw alimun bi ɗabi'a, ko masanin ilimin yanayi, fa kazalika, shi ma ɗalibi ne a tafsirin. Aw sun'atu dibbi, ko da awar iya haɗa magani, fa kazalika, koma cikin tafsirin ka ga irin yadda ya magana kan tsirrai da saki-saki da nau'in magunguna da abubuwan mamaki na yadda ake tarkibin magunguna da suke warkar da cututtuka. A magunguna na zahiri, ba na ɗabi'a, na abin nan na rabbaniyai ba, ɗabi'iyai. Ku ji da kyau. Aula handasa, ko da awar ƙwarewa a ilimin handasa mi'imariya, har ɓangaren injiniyar, haka zalika ka samu al'amura baƙi da a fannin ka baka san su ba. Awin nahawi, ya ce balle wa uba masanin nahu, haka zalika ya ce ke jere da kansa. Au mandiki, ko mai da'awar sanin mandiq, haka zalika, shi ma ɗalibi ne a littafin. Au sufi, ko kai da awar sufanci da sanin Allah, to nan tafi kauri, faka zalika. Au alimun bi sirril asma'i, ko da awarka ka san sirri na asma'u, tarkibatu kenan, da hau da sakandami da fitar da asirai da al'amura irin waɗannan, faka zalika, shi ma ɗalibi ne. Au alimun bil hurufi, ko masanin sirrin haruffa, faka zalika, in ya je nan ɗalibi ne. Au asraru muqadda'ati suwari, da me da'awar sanin sirrin waɗannan muqadda'atu da Allah ya buɗe surori da su, faka zalika, shi ma ɗalibi ne in ya koma cikin tafsirin Muhyiddin. Wa huwa kitabun yufid ashab hadhihi al-ulum al-mutakhassisin fiha wa ghayriha uluman lam takhdur lahum bibal. Yace mutahassisai ake magana, ba 'yan koyo ba, in ji Shehu Sharani. Yace ina magana da mutakhassisai ne, wanda in ya zo fannin kwacuru yake, to da irinsu nake magana, su koma su zama ɗalibai. Ya ce wa qad asharna lahu salasati alafi ilimin minha, na fidda ilimi da ba zai gaza 3,000 ba a cikin wannan littafi. To kun ga magana ya ita ma an ce fidda ilimi 3,000 shi kuma ƙaramin magana ce. Ya ce na yi littafi musamman, na fidda ilimi 3,000 daga tafsirin Muhyiddin, sunansa Tambihul Aghbiya an qadratin min bahar ilmi ulumil awliya. An qadaratin fannin da ulumin 3,000 da ya barce ce ɗigo ne daga Bahar Maliya ta ilimin waliya. Da haka Subki yake faɗa, sharaka fi man sawahu fi fannihi wa kam lahum fannun bihi ta'asara. Sharaka yayi tarayya da man sawahu fi fannihi, wanda yake a fanninsa ya ƙure, ya je yayi musharaka da shi, ya zarta shi, sannan ista'asara ya ɗora ala kamlahu fannun bihi ista'asara. Da abu banil adabi an yaghsilu madma'ahum fihi baqayal kara wannan qad sara radana wa hu wasarbu litasrif qad ghayyara wal lughatu al-fusa gadad ba'dahu yalqa allazi fi dabtiha qarrara tafsiruhu al-bahru al-khidam allazi yudi ila ruwadihi al-jawhara wa kana sabtan naqluhu hujjatun mislu diya'i subhi idh asfara law al-asanid allati qad alat Fastasfalat anha sawami dhura lahu ma'anin kullama khaddaha, kullama khaddaha tasturu ma yurqamu fi Tustara. Lahu ma'ani khaddaha, lahu ma'ani kullama khaddaha tasturu ma yurqamu fi Tustara. An ƙi sarar a sama. Wato jinasi ne mai kyau. Ilimin raƙami a ina aka aje shi? Ibn Daibai Tustar ne, a Tustar. To shine yi wannan ishara mai ban sha'awa. Ilimin raƙami da aka aje shi a Tustar, to yana da ma'ani a ilimin raƙami ɗin wadda da ya zana ta tarrufe abin da aka, wanda ya assasa fannin ya shafi ambatansa. Lahu ma'anin kullama haddaha tasturu ma yurqamu fi Tustara. A fannin ya ce da yana tashi awan gaba da wanda ya aje fannin. Ibnu Daiba'i Tustari ya ce to lahu ma'ani kullama haddaha tasturu ma yurqamu fi Tustara. Ma bata fi abyad ajbanihi illa wa'adha sundusan jawhara ko sundusan akhdara jada sara jada saran warahu gaisun idza mashahu bisu lahu bakkara wa khassahu min rabbi rahmatun turidu fi Hashir. Dukkan fannin shi kansa wannan ita kanta kasidar abin mamaki ce, abin da ta kunsa. Me yasa na fito ta nan? Kar mutum ya zo mana da'awar shi masanin haƙiƙa ne, ko Ibn Arabin ga dalilan da ya sa maka sallama, ba rainin hankali ya zo mana da shi ba, zahiri ya zo da abu, biyo ta inda ya biyo musallama. Ba ka zo kama jagwalgwala ayoyi ka ce ka Ibn Arabi ne, to ka san Ibn Arabi tukun. In ka ji ana cewa Ibn Arabi radiyallahu anhu qaddasallahu sirrahu rahimahullah, haka kawai ne shirme ta yi aka sallama mai? A aga irin ta inda ya bi, sai da shari'a ta shaidi haƙiƙarsa. An fahimta? Ba dan shari'a ta shaidi haƙiƙarsa ba da mai fatali da shi. Hadhihi hiya al-mu'ahhilatu allati taj'alu al-insana ahlan lis-istinbat al-batin min adh-dhahir. Waɗannan fannuka da kuka ji a baya jama'a, su suke mai da mutum ya cancanci sa baki a cikin zumran masu iya ciro abin da ya ɓuya alƙur'ani ta kan abin da ya bayyana. Ba kowane kare da doki ne ke ba. Kar a ji arhar maganar ajiya, ya kamata a san tsadarta a yau. Haka wawayen da suke buɗe baki suna hauragiya da da'awar haƙiƙa, to ba komai ne kai su ba illa jahilci. Ku san yadda ake kawa ga haƙiƙa, ga ta yadda ake zuwa. Ba da'awar da Ibn Arabi ba ne, to ka san Ibn Arabi irin gumurzun da ya kan ya kai wannan wuri, wanda za a ritsa ka kan farlan alwala ba za ka kai ba. Ka zo kana maganar gwada kanka ko kwaikwayarwa, kana wasan kwaikwayo da Ibn Arabi. Da haka ya jama'a, ku gane karatun da kyau. Maganganu na jiya ba su da alaƙa da 'yan haƙiƙa, kuma 'yan haƙiƙa na nufin tajabu, don ba musu haƙiƙa, tajabu muke Musa. Fallazi da ma'rifatal haqiqata min duni tabahhur fi shari'a qulna lahu kazabta. Wanda duk ya ce mana shi ya san haƙiƙa ba tare da ya biyo ta wannan hanyar ba, za mu ƙaryata shi. Za mu ce ya abda dinari wa infisati kazabta. Wa in kunta sadaqta ala wasfika bil yaqin fati bi ayatin in kunta min as-sadiqin. Wa inna min al-jadir bi an yuttakhadha misalan sahihan ala istinbat al-batin min adh-dhahir. Dan a saba misali na yadda suke, wato hanyar da ake ciro baɗini daga zahiri, baɗini ilimi ɓoyayye daga nassin alƙur'ani da ya bayyana, ba da irin wannan hanyar ta hauragiya wadda a yau wasu suke yi, suke zaton haka ake, don a zaton su kwaikwaya ake.
Wani yayi, bari in kwaikwaya ni ma, bari in gwada. Sai ka zauna ka cika koshi, ka tsaya ka tsauki aya, ka yi tsai, ka dube ta, ga ta ina za ka fito, ka yi galgala ta. Sai ka fito da daddare a haɗa maka su fiƙa, ka ce za ka yi zance da harshen baɗini. Sai ka fara ka inna masala isa inda lai ka masala adam, ka fara wasu masalce masalce da ka zauna da rana ka tsara abinka. A fahimta? A'a, ba haka ake ba. Ga misali daga cikin alfutuhatu. Ibn Arabi yana cewa ilam annahu sallallahu alaihi wa sallama qad hakama fi qadiyatin wahida bil zahir wal batin. Shi kansa gwajin cirar baɗini daga zahirin, annabi ya kwatanta yadda za a yi. Ba barin ƙoba ya buɗe kawai kowa ya sha tayi ba. Ya annabi yayi? Ibn Arabi ce annabi ba ƙadiyya ɗaya ba, ba biyu ba, muna da misalai da yawa na yadda yake istinbadin baɗini daga zahiri. Yace daga ciki akwai riwayar Bukhari da Muslim, Abu Dawud, Nasa'i, Ibn Majah daga uwar mu'minai Aisha. Qalat, tace iktasama Sa'ad ibn Abi Waqqas wa Abd ibn Zam'a fi gulamin. Sa'ad ibn Abi Waqqas da Abd ibn Zam'a sun yi husuma cikin wani bawa. Fa qala Sa'ad ibn Abi Waqqas ya ce, hadha ya Rasulullahi ibnu akhi Utbatu ibn Abi Waqqas. Wannan yaro dan dan uwa ne, dan dan uwana ne, shine Utba ibn Abi Waqqas, dan dan uwana ne. Shi kuma Abd ibn Zam'a ya ce, kuna ji da kyau? Ibnu Abi ahida ilai annahu ibnuhu, ni da shi yayin mun alƙawarin cewa in wannan yaro ko bayan baransa in kula da shi, ɗansa ne. Unzur ila shabahihi, kalli kamarsa da ɗan uwana. Fa nazar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya dubi yaron. Far'a shabahan bayyinan bi Utba, sai ga lalle yayi kama da Utba ibn Abi Waqas dan uwan Sa'ad. Walakinahu qala, sai dai da ya tashi hukunci, Abd ibn Zam'a yana cewa ya Rasulullahi, nawa ne, ubanmu ɗaya da shi. Shi kuma yana cewa ya Rasulullahi, nawa ne, ɗan ɗan uwana ne. Me hujjar Utba Ibnu Abi Waqqas? Kamar sa ɗan uwan nasa ya ga masa ɗan uwansa ne, sannan ga shaida kama da yake da ɗan uwan. Kuma annabi ya dube shi ga ya ce lalle yayi kama da ɗan uwanka. Amma shi Abdu ibnu Zam'a hujjarsa shine a ɗakin mahaifinsa uwar yaron ta a gidansu aka haifi yaron. Don haka yana cewa shi wannan yaro nasu ne, shi kuma wannan na cewa shi ma nasa ne. Da annabi ya tashi bayan kowa faɗi hujjar, sai dubi yaro ya ga lalle hujjar Sa'adu gata kama, lalle wannan da ɗan uwan Sa'adu yake kama, bai kama da gidansu Abdu ba. To amma fa lakin na Rasulullah sallallahu alaihi wasallama qala huwa laka ya Abdu ibn Zam'a, sai ba Abdu ibn Zam'a dan ya ce naka ne, ba na Sa'adu ba ne, naka ne. Har ya faɗi alwaladu lil firashi wal ahir al hajar, shine ka'ida. Ɗa na wanda aka haife shi ne a gidansa ko a ɗakinsa ko a shimfiɗarsa, wanda kuma ko da ba ku shi ne ubansa ba, shi ku wanda shi ne uban ɗan na haƙiƙa shi ya aikata jarima, sai a jefe shi. Ku ji da kyau. A Ibn al-Arabi ke cewa sun maƙala, sannan sai annabi ce da Saudatu bintu Zam'a, ihtajibi anhu ya Sauda, ba ke ba yaran nan, ya ke Sauda, matarsa na ni Saudatu bintu Zam'a radiyallahu ta'ala anha, ummul mu'minin. Yace yaron nan ba muharramin ki ba ne, ihtajibi anhu, ki sa masa hijabi, kake kuma zama kai ya ga fuskarki, kake mu'amala da shi mu'amala dan uwa. To a nan Ibn Arabi ke cewa to kun ga ya hada zahiri da baɗini a nan.
Fa innahu hakama sallallahu alaihi wasallam bi annahu akhu Abd ibn Zam'a. A zahiri ya ce wannan yaro dan uwan Abdu ibn Zam'a. Abdu ibn Zam'a nan ba dan uwan na Sauda ba ne, shakikinta ne. Uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da na Sauda. Shi Abdu ibn Zam'a uwa ɗaya uba ɗaya suke. Duk ɗan uwansa bai zama ɗan uwanta ba. Annabi ya ce ɗan uwanka ne, amma ya ce da matarsa ki sa hijabi ba ɗan uwanki ba ne, naka ne saboda a gidanku aka haife shi, amma ba a haƙiƙa kuma ba ɗan uwan matarsa ba ne, don ba daga jikin ubanta aka yi shi ba, daga wancan aka yi shi. Da haka muharraminta ne a baɗini, sai ya hakamta baɗini kan matarsa, ya hakamta zahiri kan yaron. Hukunci biyu ya haɗa. Hana shi mu'amalar ɗan uwa da na sau da baɗini ne, ba da shi ga ɗan uwanta zahiri ne. Kuna jin fa Ibn Arabi ya ce kamar irin wannan suna da yawa, ya yi misalai ka hadisin Nasa'i. To kun ji abin da muke faɗa haƙiƙar da shari'a ta shaida. Kuma wannan abu ya kawo a wani abu da ya faɗa a baya ne da ya kama kwabo da kwabo da wannan, sai ya saba misali. Ba na son faɗaɗa ne kawai, ina son daddoke abin da ka iya tasowa na karatun da nai akan magana ilimin baɗini, don na san matsalar da ake ciki a yau. Ba mai rigima da mushkilar ilimin baɗinin da fuskantar matsalar ta irina. Hatta kai gama abin takaici malamai sun ɗauka wata rigima ce da ni ta shafa, ba mai taya ni. Yau ko aka zagi Allah ma ba mai taya ni. In an zagi ma Allah ba mai taya ni. In an keta ƴaƴan manzala ba mai taya ni. Sai ma masu zuwa suna cewa a hana a sa in dai jawabin. Yanzu yau da kitimulin da aka tashi kenan cewa a yi dokar a hana sa wannan jawabin a rediyo wanda nake ana ya fita daga layi. Ai yau aka tashi da wannan cewa wannan bayan kuma su waye munafukan da ba su da amsa fa ne su ne a hana sawa. To bari mu gani hana sawa za ta hana yaɗu kuma ko hana a sa, amma ba wannan ne maganinsa ba. Maganin wannan jawabin da nake ku fito da bayanin da ya fi shi. Wataƙila irin waɗanda suka ga a majalisinsu ne ya ɗanyi zanzana, zanzanar da majalisan tafsirinsu suka yi, suke son wai in aka fasa nan sai a koma can a cika. To ko ka fasa nan su dai mutane sai inda za su ƙaru suke zuwa. Sau da haka ya jama'a, yaya hadisin Nasa'i yake wanda Ibn Arabi ya kawo? Hadisin Al-Haris ibn Hatib ibn Hatib ibn Abi Balta'ata anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala. Wai jama'a lokaci yayi, za mu kwana a nan. Za mu kwana a nan. Allah ta'ala ya kai mu gobe da lafiya, misalati ga ma'aiki. Istighfari. Ayatul kursi. Qul huwallahu ahad uku ga mamatanmu. Ya shafi ya mu'abi ga marasa lafiyanmu. Rabban nasi mudhibal basi ishfi anta shafi, ishfi anta shafi, ishfi anta shafi, la shifa illa shifa'uka shifa'an la yughadiru saqman bi rahmatika ya rabbal alamin. Wa wai muna addu'a ga mahaifiyar Malam Ashafa mai Malam Madori wa'izinmu, Allah ya mahaifiyarsa rasuwa, Allah ka ji kanta kai mata gafara. Falamma asafuna. Yawma tubla.
Yawma idhin. Laqad ibtaghaw al-fitna. Wa iz qataltum nafsan. Na'am. Muna addu'a ga mai sunan malam mai hoto bai da lafiya, Allah ya ba shi sauƙi. Muna addu'a ga mahaifin Dini dan makaranta da Allah ya mai rasuwa. Allah ka ji kan mahaifin Dini, kai masa gafara, ka ramshe shi, ka ji kan shahidanmu. Kuma wannan abubuwa da suke faruwa suna daɗa tunatar da ku in kun manta. Ni kullum na ta faɗa muku ka a sassauta da addu'a, kaidin da ake mana ba na wasa ba. Ya kamata ka ku dinga bacci, ku dinga farka kuna addu'a kullum. Yan dai ku duba ku gani, tunda muka fara karatun nan babu wani mutum da muka taɓa fuskantar sa a shasiyar sa wani ko muka a gensin ɗinsa. Magana ce kawai ta tsagwaran fahimtar mu a ilimance da hujjojinmu, wanda a dokar ƙasa ko kara muka aji ko ice ne muka ce shine jagoran mu muke kare shi, ba sai di alba. A dokar ƙasa muna da yanci. In akuya ce ko bunsuru muka aji muke kare shi a gunnan a matsayin shine gwaninmu, a dokar ƙasa ba wanda ya isa ya je gidan rediyo ce kar asa. Sai dai idan yau mun taɓa ka bizzati mun cike ta alfarmaka a mutum da mutum, amma ba keta a matsayin kare aƙidar mu dan kai kana a gensin ɗinta ba. Da zama mun ƙure ka baka da hujja zai maka ce an taɓa ka. To amma ku kalli wanda yake nuna muku irin arahar da muke da ita. Wai a ce wani ya ji, ni zaton da nake da irin waɗanda suke ganin watakila sun samu wata matsala ne, wani dai ba da kuɗi akan ci a daina sawa. A irin malaman da suke ganin suna fuskantar matsala. A to, ai dama ne jawo musu matsalar. Asali irin wannan halin ne ja aka zo. Yanzu wannan abin da za su yi ma wata matsalar zai kuma jawo musu, sani ne ba su yi ba. Ruwar ya musu zai ba. A cikin ɗaliban Ashabul Kahfi a Lagos, ɗaya ya samu ɗaya ya sa Abdul Jabbar, yana roƙon addu'ar jama'a, muna mai addu'a lai masa albarka. Kaga kan mu damu jama'a, amma dai kar mu rafkana, mu muhimmanta addu'a sosai. Da gaske suke, da gaske suke. To amma mu kuma mun san Allah yana tare da mu. Ya rabbi jud wa taqabbal ruwayhima duna adna nisbin wala tabanatal أفعاله سوى وأنا. رويما دون أدنى نسب ولا تبنات الأتقاب سوى وأنا. حرمة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Alhamdulillah, karatun tafsirin Jawful Fara kenan kuka saurara daga bakin Ashek Dr. Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara, shugaban haɗaɗɗiyar cibiyar haɗin kan musulmi ta Afirka baki ɗaya, wato Ashabul Kafi war Rakim, kuma shugaban ɗariƙar Ƙadiriya Riyadul Janna na Afirka baki ɗaya.
Wanda yake gabatar da shi a wannan babban masallaci na Jami'a Amirul Jeshi da ke unguwar Sani Mai Nage, ƙaramar hukumar Gwale a birnin Kano. An yi wannan zama ne yau ranar Asabar 3 ga watan 6 shekara ta 2017 na jarin layar kodin santa muka yi ƙoƙarin sada ku da wannan zama. Ga mai neman ƙarin bayani sai buga lambar waya kamar haka: 08037683631, ko ya buga wannan lambar 08095008090, ko ya neme mu a shagon da muka buɗe na fansar da littattafan malam da fayafayen gani da ji na karatuttukansa a unguwar Tudun Yola Getpo Daurawa Furnitures. Ma haɗa zama na gaba.
Gaba dai gaba, ka wuce ai gaba da gaba, malan sarki.
Gaba dai gaba, ka wuce ai gaba da gaba, malan sarki. Gaba dai gaba, ka wuce ai gaba da gaba, malan sarki.
Ilahi ina gode ma kaliki rabbana.
Malan sarki.
Da kai mana tarin baiwa dole in bayyana.
Malan sarki.
Ka ba mu guda ɗaya wanda kamar sa'atona.
Sarki.
Ba a samu ba, wato jarumi kuɗi malan sarki.
Gaba dai gaba, ka wuce ai gaba da gaba, malan sarki.
Allahumma salli ala kanzil baraya nabi.
Malan sarki.
Wannan da dukan akwani gabansa ke ladabi.
Malan sarki.
Nabi ilmuda shi ne bai taɓa yin zunubi.
Malan sarki.
Mun zo a gabansa muke tuba ka yafe mana Allah sarki.
Gaba dai gaba, ka wuce ai gaba da gaba, malan sarki.
A ya faɗi matu binti rasuli na gaida ke.
Malan sarki.
Ku ne wanda manzan Allah ya ce da mu mu riƙe.
Malan sarki.
Imamu Aliyu masoyi gun kaza na fake. Aya sayyidinmu Hassan da Husaini na gaida ‘ya'yan mai tsarki.
Gaba dai gaba, ka wuce ai gaba da gaba, malan sarki.
Salamu alaika sayyidina Abubakari.
Malan sarki.
Labai kuma soya annabi Usman Umari.
Malan sarki.
Irin su sahabban kirki ne ku yo nazari.
Malan sarki.
Su ne za mu gaisar, amma su Mu'awiya san ba sa a ciki.
Gaba dai gaba, ka wuce ai gaba da gaba, malan sarki.
Ya uban duk waliyan Allah shehana jiyali.
Malan sarki.
Labai ka na Sokoto ya Usmanu gwarzo wali.
Malan sarki.
Ina ya kamar ka a wannan zamani kabari.
Malan sarki.
A yanzu ko babu waye ke daɗa rabin malan sarki.
Gaba dai gaba, ka wuce ai gaba da gaba, malan sarki.
Ai barka da zuwa barka sauka wali jarumi.
Malan sarki.
Duk wanda yake murna ka kira shi mai ilimi.
Malan sarki.
Gaban ka salamun baya salamu mai gangami.
Malan sarki.
Ka je lafiya ka dawo lafiya barka malan sarki.
Gaba dai gaba, ka wuce ai gaba da gaba, malan sarki.
080 32 46 59 32.
Gaba dai gaba, ka wuce ai gaba da gaba, malan sarki.
Na san tafiyar da wuya ba kowa zai iya.
Malan sarki.
Sai wanda ilahu ya zaɓa zai tsaya gaskiya.
Sun ce yana safarar koken fari.
Malam sarki.
Da haifar waɗannan gara bari masu ja da kai, malan sarki.
Gaba dai gaba, ka wuce ai gaba da gaba, malam sarki.
Ai a yau fitila ta haska, mun ga mai ja da kai.
Malam sarki.
Su ne wanda ke haɗa taro, sun ga wai babu kai.
Malam sarki.
Wai sun azatan su baje ka suke, ƙarya suka yi.
Malam sarki.
Ba a ganin ƙarshen mai dogaro a gurin Allah sarki.
Gaba dai gaba, ka wuce ai gaba da gaba, malam sarki.
Wanda ya zamto bai murnar zuwan shehana.
Malam sarki.
Ka dube shi tsab ka fahimta, ka ji mai jina.
Malam sarki.
Ɗayan bigi ne shi ba na ukun gaje tona.
Malam sarki.
Ko dai ɗan Mu'awiya ko a ɗariƙar shirka ‘ya'yan tsaki.
Gaba dai gaba, ka wuce ai gaba da gaba, malam sarki.
Ai ga wanda ya sa Allah a gabansa ba wani ba.
Malam sarki.
Gara faksi haƙuri dan dole zai ci gaba.
Malam sarki.
Mai sanya gano ƙarshensa ba zai yi riba ba.
Malam sarki.
Su dai sun ƙi Allah ya so, sun so kuma samu Allah ya ƙi.
Gaba dai gaba, ka wuce ai gaba da gaba, malam sarki.
Allahu ina roƙo ka da ɗan tsaron shehana.
Malam sarki.
Dukan sharrin mai sharri kai ka zan hasbuna.
Malam sarki.
Idan suka yo sharrin maido da shi rabbuna.
Malam sarki.
Akan su su gani ba daɗi, amsa mana Allah sarki.
Gaba dai gaba, ka wuce ai gaba da gaba, malam sarki.
Gaba dai gaba, ka wuce ai gaba da gaba, malan sarki.
Gaba dai gaba, ka wuce ai gaba